Muƙaddarta ana yawan maganar girman mazakuta ko girman gaba ko mu ce girman azzakari. Abu na farko da za ku gane, ba wai kawai za ka je ka samu kowane magani ne ka sha ba, wai kuma ka ce zai ma maganin ƙarfin mazakuta. Har ka zo ne ɗinta ana ɗan motsa ta. Ba kowanne ba ne ba. Maganar abin da ya shafi ƙarfin mazakuta, idan ana so a sha magani kuma a warke nan take, abin da ya kamata ga mai matsalar mazakuta ko ƙanƙancewar gaba, a gano matsalar da ta kawo ƙanƙancewar gaba ɗin kafin magani. Ba kawai ka zo ka ce wai ni abin maganin ƙarfin maza ko abin haba ɗan uwa. Kar ka haka. Matakin farko ce ne da likita a gano mun me ya kawo min raunin mazakuta. Da ba haka nake ba. Saboda haka muna ba da shawarwari abin da ya fi kamata ɗan adam ya kula da shi, me ya kawo masa ragwantaka. To abin nan da ya kawo maka ragwantaka sai a yi amfani wajen magance abin. Idan an yi amfani wajen magance abin shi kenan buƙata za ta biya. Mu ɗauki abubuwan da suke kawo raunin mazakuta, abubuwan da suke kawo ƙanƙancewar gaba. Na ɗaya akwai hawan jini. Hawan jini, duk mai fama da matsalar hawan jini to za ka same shi mafi akasari yana ɗauke da raunin mazakuta. Haka ɗabi'a take. Na biyu, ciwon sanyi, matsanancin ciwon sanyi. Shi ma duk mai fama da ciwon sanyi za ka same shi wato ya rago ne a shimfiɗa. Abu na gaba a ciwon siga. Ciwon siga wato ciwo ne wanda yake kashe azzakari. Abu na gaba, mai matsalar ciwon basir, ya rinka tusa ko ya riƙa jin zafi ko basir mai fitar baya. To duk mai matsalar basir to za ka same shi shi ma yana ɗauke da raunin mazakuta a mafi lokaci. Damuwa, duk wanda ya zama yana cikin tension, yana cikin tashin hankali ko damuwa, za a kore shi daga wajen aiki, a'a za tsoron haihuwa yake ji, a'a da dai sauransu, kawai kana cikin tashin hankali. To wannan tashin hankali yana kashe azzakari, yana kawo ƙanƙancewar mazakuta. Daga cikin abubuwan da suke kashe azzakari suke lalata shi akwai shaye-shaye. Smoking, shan sigari ko shan wiwi ko shan ƙwayoyi abubuwa ne waɗanda suke kashe mazakutar ɗan adam kai tsaye. Saboda haka duk mai son ya zama yana da mazakutarsa kuma mazakutarsa da ƙarfi, to wajibi ne ya nisanci shaye-shaye, ya nisanci hayaƙi, domin wato hayaƙi da shan ƙwayoyi suna lalata wato azzakari, su kashe shi ya yi relax, ya collapse. Abu na gaba, giya. Masana sun tabbatar da cewa masu shan giya azzakarinsu yana mutuwa fiye da waɗanda ba sa shan giya. Saboda haka giya, duk mai shan giya to babu shi babu lafiyar mazakuta ko azzakari. Abu na gaba daga cikin abubuwan da suke lalata azzakari shine rashin samun wadataccen bacci. Duk mutumin da ya zama baya samun wadataccen bacci, isasshen bacci, wanda baccin awa 7 ko awa 8 aƙalla a kullum, to shi ma za a same shi azzakarinsa zai iya mutuwa a kowane lokaci. Abu na gaba, rashin samun wadataccen abinci mai gina jiki. Duk mutumin da ya zama kawai sai dai ka narki tuwo, babu wani abincin da zai sa jikinka kuzari, su nama, kifi, abarba, masara, shinkafa, kwai, waɗannan abinciccikan da na lissafa yanzu Masu sa kuzari ga jikin ɗan adam. In ya zama baka cin su, babu kai babu ci jin ka garau. Malam, rashin cin wadataccen abinci kamar da na faɗa yana kashe azzakari. Yunwa, a ce kai ga kafirin sha'awa, matan baka bata ta ci ta ƙoshi ba, tana jin yunwa, kai kanka kana jin yunwa, ka ce wa kuma saduwa za ka ce ba da aure, to nan take za ka ga mazakuta ka ta mutu. Daga cikin abubuwan da yake sa azzakari ya mutu ko ya ƙi tashi, wa rashin motsa jiki. Kullum kai takaf takaf, mota sai dai ka ce a jawo mun motar nan, ka taho a faka ka ɗauka, ba za ka iya motsa jikinka ba. Wai kai gwamna ne, ko kai shugaban ƙasa, ko kai yallaɓai, ko kai mai unguwa, ko kai limami, ko kai shehi, ko kai mai kuɗi, wai ba za ka motsa jiki ba, wai ba za ka yi ta tsalle ba, wai ba za ka rinka exercise ba, wai kai ka ama dariya. To ko ama dariya da daddare. Sannan cututtuka za su kama ka. Me yasa za ku ga da soja da ɗan sanda da jami'an tsaro, za ka ga ɗan sanda ya shekara 80 amma ƙyaƙyau, za ka gan shi ƙuri-ƙuri kan nan sol ƙyau-ƙyau yake jinsa. Me yasa? Saboda motsa jiki. Kullum cikin training ake, kullum cikin gudu ake. Yanzu ka duba a abokinka, ka kalli ɗan sanda, in dai ɗan sanda ne, za ka gan shi abokanansa duk sun ratattake, amma shi za ka gan shi kakau saboda motsa jiki. Motsa jiki yana taimakawa, yana ƙara wa jiki lafiya, sannan yana sawa mutum gaban kar ya lalace. Daga cikin abubuwan da suke kashe mazakuta akwai shan magunguna barkatai. Idan na ce shan magunguna barkatai, kamar duk wani magani da za a ce sai ka sha, yau ka sha, gobe ka sha, kai ta sha na bature, kamar maganin hawan jini, kamar maganin ciwon siga, kamar maganin HIV da dai sauran irin waɗannan magungunan da za ka yi ta sha. To waɗannan shan maganin da kake yawaita yi za su maka maganin abin da aka sa za su warkar, amma kuma za su taɓa ma mazakuta. Wannan bincike da gwaji ya tabbatar mana da haka. Sannan hatta shan magani ba bisa ƙa'ida ba, ba zai yiwu ba kawai kana tafiya ka je asibiti ko ka je kemis ka ce a ban magani kaza, ni magani kaza nake so a bani, ko ka ce a ban maganin ƙarfin mazakuta. Duka wanda ya yi irin haka ya sha magani ba bisa ƙa'ida ba. Bai kamata a ce mutum shi ne zai ce zai zaɓa wa kansa abin da zai sha ba. A'a, abin da ake buƙata ya zama likita ne ya baka wannan maganin ka sha. Daga cikin abubuwan da suke kashe mazakuta su lalata ta, akwai nau'o'in abinci da mutum yake ci.